Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú.
Ka san Kwankwaso ya koka kuma ya magana.
Ai farawa akai, Kabiru.
Ya ce tarwatsa mana jam'iyyar NNPP da gwamna Abba ya abin takaici ne.
Ai kaga ta mai auren soyayya aka yi.
Ya ne mai auren soyayya?
Yawwa Kabiru, yarinya ce ta ce wane take so. Wannan shi Idi mai allo, wancan shi kuma Ado mai kati. Kana ji?
Ina jin ka raba ba.
Yarinya ta ce Ado mai kati nake so, ko za a lala duniyar nan a sayar. Sai na aure Ado mai kati, shine gwani na.
Duk rugun tsumi, duk tsaya da matsala.
Duk tsiya da matsala. To Ado mai kati ga kwalliya ga ɗan turaren zamani. Sai ko Idi mai allo ko magana kai baya ansa, sai dai ya daga kai saboda kunya da kara mu kenan.
Allah sarki.
Uba ita ki daure ki auri Idi mai allo, ta ce je da Allahnsa, Allah zan ci. Banda da Ado mai kati duk rintsi yana da yan canjin sa a hannu. Aka rugunzuma sai ta fi ƙarfin iyaye. Ka ji abin da ya faru ko?
Ina jin ka raba ba.
Ta faɗa gidan Ado mai kati. Idan na saka mai Ado mai kati ya zo da buhun rigime yana zuba kwalla, yana zuba kwanuka irin na jeran nan na gargajiya.
Tofa.
Ta ce a ina za ka kai wannan? Ya ce wanki zan kai, ai sun yi ƙura. Ta ce to Allah kiyaye. Ya sabar a caca. To aka dawo gida, ta ce ba ka kwano ba, ya ce an sai jibi, sati ɗaya suka ɗauka, kin san kwanan da yawa. Can sai ta ga an zo da dabaro kura shanu ana zuba gado da yanka tifinta da yan tsummokarin. Ta ce wannan kuma wai ya zaka ba ɗakin haka ba daɗin gani? Ya ce an su ma wanki za a kai. Ta ce gadon? Ya ce Ta ce hada katifa.
Hadda katifa?
Ya ce to a da lafiya.
Ƙaƙa.
Ranar ya dawo ya ce ba ki da yan sarƙoƙi? Ta ce ga su. Ya haɗa ya tattara ya je duk a yadda caca ake cinyewa. Ta fa matsa ta ce ina kaya? Ce ni fa kaya a caca aka cinye.
Tofa.
Ta ce wallahi baka isa ba. Ya ce to wani rahin isa bayan ke kika ce kina so na? Mu da ma ya so mu ne a sha farin ciki wata rana a sha bakin ciki, mu ai yan uwan duniya ne.
Soyayya dan ta azaba.
Ta koma gida ta ce baba ban fahimci lamarin nan ba, kaji kaji. Ya ce ai haka kika zaba. Shi ko yawanci auren soyayya tsiya yake karshewa daga ƙarshe inda iyaye ba su so ba. Sai da na gaya maka jam'iyyu ma yanzu yi fara. Ai dan Sakkwato da yi magana da matarsa ta ce mumuni kana da daɗin sha'ani. Ko? Eh, dan Sakkwato ya ji daɗin aure ya ce Allah ji gan iyayenki yar baba. Ta ce a mun dan uwa ko ba komai mun kashe arna. Eh, a lokacin gargajiya za a kula sai a ce tashi maka arna, tashi mu kashe arna.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ko? Rannan ɗan Sakkwato da ya gaji ta ce mai gida tashi muka arna. Ya ce kewa an sarkin yaƙin manzan Allah ne? Ta ce Sayyidi Ali. Ya ce to ko shi ya ba arna. Eh, dole muna kallo ba rage arna. To wannan duniya haka take, Kabiru.
Na'am.
Mun gode wa Malam Nuhu Ribadu da kokarinsa.
Za ku ji cewa sojan kwandon Bala Garba Kora mai kula da bataliya ta tara wajen tattara nasara ta shugaba Tinubu domin ya faɗi ƙarara. Ya ce hakika Najeriya a hannun shugaba Tinubun abubuwa da sannu ana musu garan bawul kuma Najeriya za ta koma ragal.
To abokin aiki mun gode wa Allah. Muna godiya ta musamman ga mai girma Malam Nuhu Ribadu mai ba da shawara akan harkokin tsaro. Yi su ci dan bu su kare ba zagi bawan Allah. Zogale bawan Allah. Yi Nuhu Ribadu zogale bawan Allah. Allah ya saka Kabiru.
Wai daman duk bishiya mai zaƙin 'ya'ya sai ta sha jifa a wajen jama'a gari, Alhaji Garba.
Ai wani malami na gani yana cewa Nuhu ka yafe min. Malam Nuhu Ribadu ka yafe mana, ba mu fahimce ka ba sai yanzu.
A shi me zai sa ya je ya ɗebi shukar damuna ya shuka ta a rani?
A'a, ai shi ka san shi ma malamin yayi adalci. Ya da yana zargin Malam Nuhu. To yanzu mutanen da aka je aka zube a tsakiyar daji, sojoji da suka fara aran gama a Zamfara. Suka fara ɗaukar barayin na ɗaya bayan ɗaya su neman ruwan wuta. Mutum 60 da wani abu. Ga su nan.
Da kake magana cewa aka yi jami'an tsaro sun kashe barayin daji 65 daga ciki har da yaran ƙasar gumin ɗan ta'adda Ado Aleru su uku sun bakunci lahira babu shiri.
Ai Nuhu Ribadu kana ji?
Na'am.
Nuhu Ribadu ya ce da jami'an tsaro irin abin nan da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ya ce za ku tafi ko ku dawo ko ba ku dawo ba. Ku kar su kusan lada, su kashe ku kusan lada. Za ku je aljanna ba tare da ɓacin rai ba da ikon Allah. To ita aka yi.
Aljanna gidan tarkwaɗi da kakan daɗi.
Kiran tarkwaɗi da gidan daɗi. Yawwa Kabiru, kowa yi gaskiya zai je ki, makareci ba ya shiga ki sai dai kallo. Kana ji?
Eh.
To abin sha'awa da abin burgewa sojoji sun sai da ransu. Suka ce abin kunya a duniya ba za a sake yi muna nan ba. Mai girma Malam Nuhu ya ba su fareti ya ce a buga. Yanzu
Alhaji Garba, ko da gaske magana ƙarin albashin nan shine abin da ya ƙara tunzura su.
A ai ko da tun cewa aka yi ba a son a riga kashe fulanin nan, suna da yawa, ba a so a riga kashewa. Kaga amma yanzu tunda abin ya zama haka a ƙarar da su ko? Ai fulani ne masu yawa da aka nemi shirin su aka ce Allah ya shirye su kuma aka dinga neman sulhu ko Kabiru?
Ai dama an ce tsuntsun da ya raina iska zai zama gurgu domin ba zai iya tashi ba.
To yanzu shi da kansa Adamu Aliero ai ya san an zo, kuma yanzu waɗannan mutane makotansa da suke fama da barayin dajin nan da suke fama a cikin daji, dajin yanzu ba ya kama da wuta ba Kabiru.
Abin tsoron Alhaji Garba kai ya koma gefe ya ƙara bindigar sa toka.
To Kabiru ai Allah ne zai danne shi da kansa. Ai kaga duk lokacin da Allah ya yi fushi akan mai laifi, ai mai fushi mai laifi ba zai motsa ba. Baka zama wani malami abin da ya ce ba ne?
Na'am.
Ya ce duk ita yan ta'addan nan na Najeriya duk ku ƙyale su, ku daina ma cewa komai, ku daina musu, ku dai kallon su, ku daina kuna, ku daina kuka. Ya ce ai su ganin suke suna dariya, suna da makamai ko?
Gaskiya.
Ya ce masifa suke haɗa kansu ba sani ba. Ai Allah ya ce duk wanda ya cuci wani, Allah ya ce sai ya rama masa. Ko ba haka Allah ya alƙawari ba ne, Kabiru?
Wato su mata wanda naka da Christopher Musa dai a wannan karo an nasara, an jefa bal a cikin raga.
Wayo wayo, maza sun kumbura, maza sun fusata, maza suna ɗanyen aiki. Gyara kintsi. Eh, mu abin da muka yarda da shi dama a kau da masu barna, ƙasa ta koma daidai. Lokaci yayi da za a yi hukunci ga manyan banza.
Ai da ma an ce ga amarya na zagin uwan miji, mijin ne ya ƙyale ta.
Mijin ne ya zuga ta kai, mijin banza mutumin wofi, shi ya zuga ta. Eh, ai duk
Yanzu da gaske kun gano 'yan Najeriya sun gano ku, kun dage eh.
A'a, ita fa ƙasar nan cewa muka yi addu'a ko?
Na'am.
Kabiru, yanzu ai addu'a ce ta fara aiki, ba wai ƙarfin wani ba ne, Allah ne.
To amma da Garba, Me yasa wasu ke gina gada tun kafin rafi ya kai kawai ambaliya?
ya zo. Sun san damuna ta faɗi ruwan yana zuwa har saman gada, shi yasa suke ɗora gadar su kafin damuna. Ai tanadi ne. Ba wuce ya ce kar ka fafa gora rana tafi. Ai tanadi ne ko? Dole kaga yana gini da rani, damuna yake jin tsoro.
To amma me yasa aka ce wanda ba zai iya jure tadin iska ba, kada ya fara gina gida a cikin tsakiyar daji?
Ayo, iska ko ka daure ko ba ka daure ba, za ka hana Allah yin ta ne? Ai ba za ka hana Allah ba. Duk ma tsakiyar mutane ka je kai gida, Allah zai bi ta da iska ya dage a basa in yana so, ba ruwan Allah.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai shi Allah ba wata dabara da za ka yi mai illa ka bi shi ka zauna lafiya. Kuma ai malamai sun gaya mana.
To amma Alhaji Garba, bisa wannan gagarumin nasara, me yasa 'yan Najeriya aka ja baki kuma aka shiru, aka sa makata aka makale?
To 'yan Najeriya suna ganin alkhairi ne ba sai daidai ku ba. Kabiru, ai kaga idan fa nan ana zikiri nan ana ganga. Ka duba ka gani masu ganga sun fi jan jama'a, Kabiru. Ko gobe ka duba.
Ana zaman ƙarya malami akan mareji karo a gaban mota.
Eh, to ai ita tana da abin kyauta, shi ko kaga sai rawani sai tsummo kara sai dafa yi.
Sai dai ya gaya muku Allah abin da ba sa ƙauna.
Ya wasu ko ba so suke ba, abin su su sha duniyar su. To kaga ba ko duniyar nan karewa take ta ba su a cikin kunya ko?
Ina kallo Alhaji Garba, tunda mun yi jinjina makalli batun harkokin siyasa ƙasa. Ka san Kwankwaso ya koka kuma ya magana.
Ai farawa akai, Kabiru.
Ya ce tarwatsa mana jam'iyyar NNPP da gwamna Abba ya abin takaici ne.
Ai kaga ta mai auren soyayya aka yi.
Ya ne mai auren soyayya?
Yawwa Kabiru, yarinya ce ta ce wane take so. Iyaye suka ce mu kuma wannan shi Idi mai allo, wancan shi kuma Ado mai kati. Kana ji?
Ina jin ka baba.
Yarinya ta ce Ado mai kati nake so, ko za a lala duniyar nan a sayar, sai na aure Ado mai kati, shine gwani na.
Duk rugun tsumi, duk tsaya da matsala.
Duk tsaya da matsala. To Ado mai kati ga kwalliya ga dan turaren zamani.
Ko kuɗi gare shi, Alhaji Garba?
Ado mai kati sai kwalkwal, sai kwalkwal ɗin banza, sai wayo, sai iya zance. Dan uwan fakara ne ai shi. Shi ko Idi mai allo ko magana kai baya ansa, sai dai ya daga kai saboda kunya da kara. Mu ke.
Allah sarki.
Uba ya ce ki daure ki auri Idi mai allo, ta ce je da Allah sa Allah zan ci. Banda da Ado mai kati duk rintsi yana da yan canjin sa a hannu.
Tunda shi yana da bajo za a je a baje a sa shi.
Yawwa, da aka rugunzuma sai ta fi ƙarfin iyaye. Ka ji abin da ya faru ko?
Ina jin ka na baba.
Ta fada gidan Ado mai kati. Wata ɗaya aure ana buɗa, wata biyu aure ana buɗa, wata na uku ta ga kayan ɗaki an ɗebe gaba. Yawwa, da yan kaji bulu-bulu da daddare. Irin na saka mai Ado mai kati ya zo da buhun rigizai yana zuba kwalla, yana zuba kwanuka irin na jeran nan na gargajiya.
Tofa.
Ta ce a ina za ka kai wannan? Ya ce wanki zan kai, ai sun yi ƙura. Ta ce to Allah kiyaye. Ado ashe ya sabar a caca. To aka dawo gida ta ce ba ka kwano ba, ya ce an sai jibi, sati ɗaya suka ɗauka, kin san kwanan da yawa. Can sai ta ga an zo da dabaro kura shanu ana zuba gado da yanka tifinta da yan tsummokarin. Ta ce wannan kuma wai ya zaka ba ɗakin haka ba daɗin gani? Ya ce an su ma wanki za a kai. Ta ce gadon? Ya ce Ta ce hada katifa.
Hadda katifa?
Ya ce to a da lafiya. Ranar ya dawo ya ce ba ki da yan sarƙoƙi? Ta ce ga su. Ya haɗa ya tattara ya je duk a yadda caca ake cinyewa. Ta fa matsa ta ce ina kaya? Ce ni fa kaya a caca aka cinye. Ta ce wallahi baka isa ba. Ya ce to wani rahin isa bayan ke kika ce kina so na? Mu da ma ya so mu ne a sha farin ciki, wata rana a sha bakin ciki, mu ai yan uwan duniya ne.
Soyayya dan ta azaba.
Ta koma gida ta ce baba ban fahimci lamarin nan ba, kaji kaji. Ya ce ai haka kika zaɓa. Ka wannan na gaya maka maganar da shi Muhammad Saba Kinzo ko?
Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zo ya magana.
Yawwa ɗan gari.
Ya ce siyasa ta rikice wa Kwankwaso yadda ya ɗebi mutanensa ya faɗa ADC sansanin rigima.
To auren soyayya aka yi, shi ko yawanci auren soyayya tsiya yake karshewa daga ƙarshe inda iyaye ba su so ba. Sai da na gaya maka jam'iyyu ma yanzu yi fara. Kai banda lalacewar gari, ga gida na gari Ka faɗa gidan banza, gidan musu, gidan damba, gidan kana kaye, gidan saki, gidan rashin lalacewa.
Amma Alhaji Garba, an ce dirin tsi duniya ba ta hana mai dabara bacci ai.
Eh, ba za ta hana yi bacci ba, ai ba zai baccin ba saboda shi kansa bai nemi yi baccin ba. Bai dabararsa zai ƙare. Eh, kullum yana lissafi, lissafin banza, lissafin wofi. Kai kaga.
Kana nufin wanda ya sha ruwa a mafarki kishi ba zai taɓa barin sa ba kenan?
Ai kaga dila ya zo da sabon wayo.
To.
Ya ce ni ba na kwanciya sai gurin da yayi yake da an taɓa zan ji motsi, ko fara ce ta tsalle ta tashi sai na farka. Kana ji?
Ina jin ka.
Yace ni ban yarda da kowa ba. Rannan ije shan ruwa, ina ruwa, ina ruwa, aka turmishe shi a ruwa. Yace aikin banza. Din gama dabara ta sai wajen ciki zan wahala, zan halaka. Ai duk dabararka, duk dabararka, wayanka sai ya kai ka inda zaka halaka, duk ka gama abinka. Ba ruwan Allah.
Amma ka san Kwankwaso a yayi kira ga sarkin Gombe.
To ya ce me?
Ya ce dan Allah a taka Nafi'u Bala birki wanda ya jefa jam'iyyar ADC cikin haɗari da rugunsumin rigima.
To baka ji abin da ya ce ba ne?
Na'am.
Wai kadangaren bakin tulu? A ƙarshe a kan tulu a bashi bata ruwa? Ai kadangaren bakin tulu a ADC ba guda ɗaya ba ne, sun dinga ganin su kenan, suna nan ana haifar su sababbi ma.
Duk da dai a nan fadar shugaban ƙasa ta bakin Onanuga. Ta koka ta bara ta ce babu ruwan shugaba Tinubu a rigimar jam'iyyar ADC a ƙasa.
Ba ruwan Tinubu, ba ruwan Tinubu. A sake cewa Tinubu ne. Wai ku mutane, Tinubu ne Allahn ku ne?
Eh.
Da komai ta yi in wuya ya kuce Tinubu, in bai ya kuce Tinubu, ko ku ba ku da Allah ya Tinubu? Domin dai ko na lamari Allah ne yake yin sa ba Tinubu ba, ko ba
To amma da Garba ai an yi wata 'yan magana.
To me ya faru?
An ce maciji baya faɗin gubarsa sai dai in ya sari mutum a ji ba daɗi.
Ai an san shi, an riga an san shi ma tun kan ya sara. An san shi. Me ya ma na lissafi kai maciji wani sabon abu ne, yaro ma ya san shi. Ko kaza ta ga maciji ta daga kafa ta tsallake.
Ba ka tsammanin kun laɓe a sako sai dai a ji dafi na sauka.
Yo laɓewa wasa ce, yaƙi ba sai da kwanto ba, ci aka da kai wani sa'in kaga da sojan sama ba da sojan ƙasa da sojan ruwa. Ko ba haka aka yi sojojin nan
Haka aka yi su uku rage.
To su ma na siyasa ma haka muke. Muna da sojan sama, muna da na ruwa, muna da na ƙasa. Su ai kaga da yake ba su da wayo a sojojin tudu suka tayi kawai. Ba su da hanya ta ruwa, ba su da hanya ta sama. Allah ya tare mana hanyoyin mu, namu ne, ba yadda za su yi.
To anan kuma an turo sako mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya daga Shitima da ke kunci.
Mutumin arziki.
Sanata Barau a wannan rana yana ci gaba da rabon naira 100,000 ga mutane 100 100 a kowace ƙaramar hukuma a yankin Kano ta Arewa.
Abin da zaka ce Kabiru.
Na'am.
Mutum 1,300 mai girma sanata ya da ci gaba da basu naira 100,000 lokal gama 13. Ba shine zancen ba gaba ɗaya. Kwana 30 zai bai mutum 1,300 naira 100,000 su sai masara, su sai gero, su sai kamiya, su ga gida, su roki Allah ya kasa ta zauna lafiya.
Alhaji Garba bai yasa bai da ya jida tara ba shi?
Ya fi kallon lahira da duniya ita ce a gabansa. Mai kallon duniya zai baka wannan kuɗin? Ka lissafa min kuɗin ka gani. Idan mutum ba cewa aka yi da shi hasadarsa ta yi mai yawa a kwana 30 duk watan duniya kana ɗaukan mutum, kana ɗaukar wannan mutanen kana ba su naira miliyan 130. Wai a ce wani bawan Allah zai koma yana zagin ka yana tsine ma kawai.
A yau a wannan rana wasu 'yan kazo na zo.
To.
Sun ta da hazo suna kiran wani ya fito takarar sanata domin karawa da Sanata Barau a Kano ta Arewa.
An gaya ma Fir'auna ba da hauren dangi ne? Aka gaya maka? Kaga Hamana da danginsa suna nan.
Tofa.
Finfingaru da danginsa suna nan, Fir'auna da danginsa suna nan, haka Muhammadu danginsa suna nan, Musa danginsa suna nan, Isa da Haruna duk danginsa suna nan, muna zagaya da su muna kewayawa. Duk faɗarka ta kai faɗar Allah ne?
Ina.
Inda aka halicci duniya Allah yake mana tsawa. Ko ba haka bane Kabiru?
To sai ma ku har yanzu wani kuma a gidan magajiya yake zaune.
Wannan dare yayi ya ta ya kama sallar dare. An yi haka ko?
To sai ma kuwa.
Wani kuma in yi dare yayi ya ce da arniya tashi tashi mu raka dare. Ai dan Sokoto da yi magana da matarsa ta ce mumuni kana da daɗin sha'ani. Ko? Eh, dan Sokoto ya ji daɗin aure ya ce Allah ji gan iyayenki yar baba, ta ce a mun dan uwa ko ba komai mun kashe arna, mun kashe arna. Eh, a lokacin gargajiya za a kula sai a ce tashi mu ka arna, tashi mu kashe arna.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ranar ɗan Sokoto da ya gaji ta ce mai gida tashi mu ka arna, ya ce kewa an sarkin yaƙin manzan Allah ne, ta ce Sayyidi Ali, ya ce to ko shi ya ba arna. Eh, dole muna kallo mu rage arna. To wannan duniya haka take Kabiru.
Na'am.
Mun gode wa Malam Nuhu Ribadu da kokarinsa. Mun gode wa shugabanninmu na tsaro da ministocinmu da dukkan dakaranmu na Najeriya. Allah ya ƙara taimakon ku akan harkar tsaro Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀.